One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Bisa zargin wasu maganganu da ake zargi za su iya tunzura al'umma waɗanda suka shafi batun masarautun Kano. Hukumar DSS ce ta fara gayyatarsa tare da miƙa shi ga 'yan sanda, kamar yadda lauyan da ke kare shi, Barista Ibrahim Abdullahi, ya tabbatar wa manema labaru. Ana zarginsa da yin wasu kalamai na tunzura jama'a kan batun masarautu a jihar Kano. Sai dai ya musanta zargin da ake masa a kotun. Ya yi kalaman ne a wani gidan rediyo a Kano bayan kalaman jagoran Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso kan batun makomar masarautu a jihar ta Kano. A cikin kalamansa da suka janyo kama shi, Ɗan Bilki ya ce ba za su yarda da cire sarakunan ba. Kotu ta ba da umarnin tafiya da shi gidan gyaran hali na Goron Dutse a Kano. Sai a ranar 29 ga watan Janairu kotu za ta saurari buƙatar belinsa, kamar yadda lauyansa ya ayyana.
Amma mai babban ƙwaƙwalwa ina ruwansa da wani shakka shaye-shaye?
Komanda.
Wannan shine magana, amma ina tabbatar maka za mu fito na fito da Rabi'u Kwankwaso akan sarakunanmu. Talakawa, ku shirya, ku shirya yin rigima, ku shirya bijirewa gwamnati, sannan za mu bijirewa gwamnati sai sarakunanmu sun tabbata. Idan kuma kuka ce za ku jarraba, ku jarraba, billahi lazi wannan gwamnati sai an sa su ta emergency a Kano. Babu shakka, ku riƙe wannan, za mu yi rigima da kowa.
Ga kinan katuwar wawiya da kikiya kawai.
Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai kai kai, Zahra da
Bashi! Ki bashi ya maram.
Ya.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da dai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.